Suwaiba. Ina zaki?
Gida.
Da izinin wa zaki je gida?
Kaga, ni fa na gaji fa. Gwara in tafi gidan mun je in zauna. Kan nan kawai. Ina nan da kai aje a kwakura man ciwo. Gaskiya ni ba zan iya ba.
Na farko dai tukunna, shi kansa wannan face mask ɗin da kika saka, shi kansa ba daidai kika saka shi. Haɗari ne a yanda kika saka shi. Cire.
Matsala kuma.
Kawo nuna miki yadda ake amfani da shi. Akwai gurin da yake da duhu, akwai inda yake da haske. Yanzu ke da kike tsoron kamuwa da ciwo, to nan gurin koren shi zaki saka daga ciki haka. Kin ga hasken yana daga waje kenan. To kin ga idan ciwon ya taho, shi gurin hasken shi yake tashiwa ya hana ya shigo ya same ka. Idan kuma kai ne kake da matsala, gurin hasken shine daga ciki, koren kuma shine daga waje. Domin wanda kuma da yake da matsala, kamar yanzu misali ni da nake mura, to zan saka gurin hasken ya zama shine daga ciki, koren ya zama shine daga waje, yanda zan tace mutane ba za su samu matsala ba. To haka tsarin yake. Abu na biyu da nake so mu magana da ke shine magana da ke zaki tafi gida ba da izini na ba, kuma kina jin tsoro kada zaman ki da ni ya sa ki harbu. Na sani na yi kuskure da na tsallako na dawo lokacin da aka kafa doka, amma ba hakan ni ma nake nufi ba. Wannan shi sa Allah ya jarabe ni har kike guduna. Na dawo gida na zama abin kyama. To amma ki iya ganewa, idan coronavirus kike tsoro, COVID-19, ki tuna in an taɓa guri wani ya taɓa ko aka cuɗanya ake kamuwa da ita, to wannan ƙofar da zaki fita idan kin tsira a nan, to na yi dama-dama da ita, ba inda ban taɓa a jikinta ba. Saboda haka yanzu idan kika bar nan kika je kika dafa ƙofa, kin ga kenan in dai na saka to kin ɗauka. To kuma ki iya ganewa fa daga nan gidanku zaki. Gwara ki zauna in killace ki a nan gidana da ki koma ki je ki dadima mutanen gidanku. Kin ga matsala ta sabuwa. Ta ku gwara ma ki koma ciki ki zauna in nemo miki jami'an lafiya su zo su duba ki.
Kai. Ni ban san wannan wace irin rayuwa ce. Kawai ya ɗauko min ciwo har gida a kawo. Wa ma ni me yasa ka dawo ne? Alhajin Allah da Rasulu.
Sallallahu alaihi wasallam.
Angon gobe.
Insha Allah amarya gobe.
Kai, ka san menene?
Sai kin faɗa.
Ai ni kana ƙara burge ni. Duk sanda na ganka sai in ji wani shauki. Ban kai bari in gaya maka na fi kowace mace eriyar nan da ake.
Gaskiya dai na ji daɗi. Eh, a ce matar da zaka aura ta cewa kana burge ta, ai kai ma ka samu ƙarfin gwiwa. To amma ni abin da ban sani ba. Dan Allah duka a ni wai menene ya burge ki da ni ɗin nan da kike ta cewa ina burge ki?
To bari in gaya maka. Na farko kana ji ga ka lafiyayye, ga ka ƙaƙƙarfa, ga ka ko da rigima na ɗaya za ka naushe ka doke. Ka gane ai.
Wannan
Saboda haka ni tun daga sannan na gode wa Allah, Allah ya bani mijin da zai ko faɗa na ta zai naushe su.
Eh to gaskiya dai in kika takalo faɗa baki da damuwa. Na jin zan iya.
To.
La fahara.
Ka manta ta na ga abin da ka yi a ƙofar gidanmu?
Da baya. Au, ashe bakin gani?
Yi mana, ai tun daga zan na ce alhamdulillah Allah ya bani namiji lafiyayye.
Lallai ba ki da dama, ba ki da dama. Yes, gaskiya ne akwai ƙarfi kam.
Allah.
Ba a akwai shi, akwai shi.
Kai dai ka saba da kayan Larabawa.
Ni ban sha kofin nan ba labari.
Maganar gaskiya Aliyu, ni fa ina mamaki da kokwanton soyayyar nan taku da Allah nan.
To me a ciki?
To ai abin ne naku wani lokacin ni sai ya ban dariya, wani lokacin ya ban mamaki, wani lokacin ma ya ban haushi.
Wai kai maganar da ta faɗa ce kai ba ta maka ba ko ya?
A yanzu misali ta yaya mace za ta ce wai tana son ka ne kawai saboda ƙarfin da Allah ya baka da lafiyar da Allah ya baka. Ƙarfinka da lafiyarka ita su suke burge ta. Yanzu yau in aka wayi gari baka da ƙarfi ba lafiyar shikenan ba soyayyar?
Ni mamaki kake bani sani. Kai dole sai kai ƙalubale. Duk sanda yarinyar nan ta faɗi magana ba ni da yadda nake kwaso zance na an kawo sai gurinka, kai kuma sai ka ce ba haka ba. Na ga dai kowane mutum a duniya da akwai abin da yake burge shi. To yanzu dan ta ce ƙarfin da Allah ya bani da lafiya suna burge ta, kuma sai ya zama kawai sai a ce yarinyar nan ta yi laifi.
A yi haƙuri, ni ba sa ne ta yi laifi ba, amma dai misali ni da kai kar mu yaudari kanmu, ni da kai mun sani da ƙarfi da lafiya duka ba abubuwa ba ne masu tabbata. Za a iya wayar gari yau Allah ya karɓe, shikenan in babu su ba soyayyar kenan, dama ita su suke so. A ka yi haƙuri, na san soyayya ce za ta rufe mutum ido duk ba zai ji wani abu. Ni lissafi na ka samu matar da za ta yadda duk juyin zamani, duk sauyin hali da za a shiga ana tare za a rayu, shine aminci. Amma a ce ita wai ƙarfinka da lafiyarka shi take so, in babu fa ba so ɗin kenan.
Allah ya kyauta.
An ce mutumin ya dawo.
Ƙwarai kuwa, daga yanzu zuwa kowane lokaci za ku iya ganin sa.
Wa?
Aliyu a nan.
Kana nufin wai yana zuwa nan?
A bai zo ba, amma dai zai iya zuwa.
Gaskiya in dai yana zuwa akwai matsala.
Yawwa, ka gaya mana.
Yau.
Ya taɓa nan wajen?
Assalamu alaikum. Wasani, ina gajiya. Wala Abdulkadir. Mala Hadimi.
Na'am.
Wasani baka yi musu bayani ba ne ne?
Bayani ai ba yayi ba.
To ya ta miƙa hannu a musabiha kuma kuna ta sussukewa fi sabilillahi. Kowa ya manta falalar da take cikin ladan da ake samu idan an gaisa.
Ya kamata kai mana adalci ne. Ya za ka je ka yawo ƙasashen nan daga wannan ƙasa zuwa wannan ƙasa, kai ka ɗauko alaƙaƙai ka zo ka makala mana.
Maganar nan fa da ake fa Jigawa fa naje fa. Jigawa da Kano dan Allah guda nawa take? Ban bar Najeriya ba. Na san a baya na je ƙasashen Turai tabbas. Na sani ƙwarai kuwa. Duk inda ake maganar nan na san na je Italiya. Na je Spain. Na je China. Kai!
A'a, rufa min asiri, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Wuya haka!
Dan Allah sake ni. Tana shiga fa.
Me yake shiga?
Cuta mana.
Ba abin da zai same ka.
Ina jin kamar shokin haka nake ji. Shiga.
To me na wani shokin a ciki?
Za ta shiga.
Yaya kowa sai ringa gudu na fi sabilillahi, ni ba kaki ba komai ba.
Ka fa je ka ce.
To in na je a baya ne ba yanzu ba fa, na ji ba ban je ba. Kuskuren da ne.
Dan sake ni dai da Allah sai in fi gane bayani.
Idan tsoro kake ji za ka mutu tun inda na daƙume kan nan dole ta riga ta shiga ma ta shigan kenan. Ya kamata ku ringa jin tsoron Allah. Haba dan Allah. Na yi bayanin ne bayanin nan sai gudu na ake yi.
A gida na a rufe min ƙofa, kuma abokanai na sai gudu kuke kawai saboda na je Jigawa. Haka ake.
Daga can fa ka zo, fa ake kwaso a bannan.
A Jigawa ake kwaso ko a Turai? Turan nan na fi shekara ban je ba. Na san matsalata. Gota doka da shi sa Allah ya jarabe ni da haka, gashi na zo na zama abin kyama a cikin mutane. Eh, saboda doka ce aka ce kada wanda ya shiga. Ko ba haka ba? Ka saka abu ne da ka sani a shari'a. Duk ƙasar da ake da annoba, shari'a a addinance an ce kar a fita. Kar kuma wani ya shigo.
To ai kai gashi ka shigo.
To ai Jigawa ce fa, ba ko wata ƙasar ba ba. Na jima ban je Turai ba. Idan da su kansu manya-manyan namu da suka kamu da ciwon sun zama su a can musu da ba, ta zo ma Najeriya gaba ki Zama ake yi, ko ba haka ba?
Gaskiya ba.
Duk daga nan matsalolin suka faru. To ni ma na san ne kuskure, shi sa Allah ya jarabe ni. Gashi na da gida ina ganin kamar zan samu aminci. Kuma gashi na zo mutane sun gudu na suke ta yi. Amma in Allah ya da babu wani matsala, ba abin da zai faru da ni.
Allah ya sa.
Babu wasu alamomi da suka nuna cewa wani yana da wani ciwo ko na abu. Kasuwanci na je ranar da za a rufe bodan nan ba sani ba. Aka rufe da ni a Jigawan nan. Ni kuma ina tsoron kar in tafi in bar matsaloli ne yau kwana na je na dawo. Ka ji dalili ba na abu ba. So wai me yasa kike ba kya ji ne? Ina kuma zaki je yanzu?
Gida zan je. Kaga, ni fa na gaji. Yau ɗin nan gidanmu zan je. Tunda na nemi a kawo min ɗauki su zo, an ki zuwa daga gidan, to ni zan tattara in je in same su.
Suwaiba, har yanzu gani kike yi kamar na kamu da cutar nan. Na miki bayani, kin kasa fahimta ta.
Ai kana da ita. Da da aka ce ka je ka killace kanka tsawon sati 2 ka killace? Ka ɗauko min da ciwo, ka kawo min cikin gida ka ce lalle sai na zauna. Wallahi tallahi yau gida zan je.
To amma Suwaiba kina da mantuwa. Na sha gaya miki duka abubuwan da zaki amfani da su a gidan nan na riga na tattabe su ko daga ina da ina. To kuma ta yaya zaki ki kuma kare kanki daga haka?
Da na shafa duk ilahirin gidan nan inda ka taɓa na gugguga. Don haka yau ɗin nan sai na tafi gidanmu wallahi. Ba zan zauna da mai ciwon ba.
Yan Suwaiba kina matsayin ki na matata, kaddara ba ta same ni ba ki haƙura ki runguma mu zauna tare a nemi mafita.
Eh? Ka kusan me kake faɗa? Da mai cutar corona virus ɗin zan zauna? Aha ba dai. Wallahi tallahi gidanmu zan je. Ba zan taɓa zama da mai wannan mai ciwon ba.
To idan sanitizer kawai kike takama da ita kuma ya zaki da wannan da nake ta fama da shi?
Ni fa hadimi na kasa gane maka. Wai in tama waya mutum mu haɗu sai gudu na kake sai ka ce
Mutumin nan fa tun da ya dawo garin nan ba shi da abokin mu'amala sai kai. Duk mun guje shi. Kowa hanya in ya bi sai ka gone ya waske nan wannan nan in ya shigo waje gaba ɗaya dare ake kowa ya kama gabansa, amma kai ka je ka nanike masa. Koyaushe kuna tare, zama tare, cin abinci tare, ina zan kwanciya ma tare kuke yi.
wai dama kai shine dalilin? Kawai idan mutum ya dawo shikenan sai a rinƙa gudunsa?
Kana fa jin mutumin nan ƙasashen nan da ya lissafa da ya je nan ba ƙasashen da wannan cutar tafi yawa, tafi illa, tafi kashe mutane irin wannan ƙasashen da ya lissafa. Kuma kawai sai ka zo ka nanike mutum kuma ka je ka riƙa ma'amala. Ni fa gaskiya an gama gaskiya ba kai kanka tsoron ka nake.
Wallahi ni ka ban mamaki. Ya kamata a ce kai ka fahimci yadda abubuwan nan suke. To bari ka ji. Wallahi ni ya zaunar da ni ya zayyane min duk yadda abubuwan nan suke gaba ɗaya ba abin da bai warware min ba. Kai bari fa in baka labari.
Magana da ake ta yi dukkanin matakan kare kai daga wannan ɗaukan wannan ciwo bai wuce magana ce ta wanke hannu ba, shine a karo na farko. Kai da kake da alwala, me zai daga maka hankali? Misalin da zan baka, daga lokacin da ka ɗebo ruwa ka fara alwala, ka zuba ka wanke ɗaya, aƙalla in dai ka yi alwala yanda ake yi ka wanke uku. Sanda kake wanke wannan ukun ka ci gaba da wanke wannan, ba da daman ake dai amfani ba.
Gaskiya ne.
Sanda ka zo za ka zuba ruwa ka kurkura baki, ka kuma zuba ruwa, ka kuma yi shakar hancin nan sai ka sake zuba ruwa, wanke fuska sanda kake wanke fuskar hannun ma wanke shi kake ƙara yi. Sanda ka zo wanke hannu zuwa nan shi ma dai duka dai wankewar kake ƙara yi. Ka wanke ka da nan duka shi kake ƙara wankewa, ka ɗebo ka shafa a ka.
Ka shafa a kunne, ka ɗaure ƙafarka, akwai wankin da ya wuce wannan? Dan Allah wace dauɗa ce ta zauna? In dai da gaske aikin ake yi, to Allah ya san da coronavirus.
Gaskiya ne.
Tun shekara dubu nawa aka koyar da musulmi ya yi alwala. Idan kai alwala ba ka wuce gurin ba. To sai dai dama ba ka yi.
Gaskiya ne.
To in kai haka ka gama da wankin hannu.
Kai, amma dai
Maganar sai ka To abin da ya kamata ni nake so a fahimta kenan.
ka fara daidaita min tunani na.
In kai alwala ka sallama matsala.
Ka ce dai wayan a ci ne wai an kori kare daga gindin ɗinya.
To abu Allah lafiya a zauna lafiya kawai malam.
Gaskiya ne.
In an yi wannan komai zai wuce insha Allah. Tsaftar nan kuma tana daga cikin addini.
Ƙwarai kuwa.
In an kiyaye ta dama can ba wani bature ne ce ka zo kai ba.
Mu da mata mu ce.
Dama ta mu ce malam.
Gaskiya ne.
Ko ba haka ba?
Gaskiya ne.
Waɗannan su ne manya-manyan matakan kariya. Ni wannan ita ce fahimtar da ni da malamai na.
To Allah kare.
Yawwa, to wannan kuma wani al'amari ne daban, to na gamsu da haka. A haka muke, to kaji dalili na.
Gaskiya ne.
Kuma a haka nake tun bayan insha Allah da ni da kai da duk wanda yake mu'amala da mu insha Allah ba zai kamu da coronavirus ba.
Eh. Tun daga lokacin ni na samu waraka. Don haka me za ka yi ta ɗaga hankalinka?
Gaskiya ɓoye ma yi.